Wanda aka fi kiransa da aljani amma namijin dare. Shi wani aljani namijin dare ɗaya daga cikin aljannu da suke rayuwa a tsakankanin duniyar mutane da kuma duniyarsu. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa tare da ku, sannan mu da shigowa cikin wannan shafi namu na Lafiya Tafi Dukiya, wanda muke kawo muku bayanai da kuma batutuwa akan magunguna daban-daban domin amfanin al'umma, don kuma samun nasara da sauƙin daƙile manyan cututtukan da suke addaban al'umma a cikin wannan zamani. A wannan rana muna son za mu magana ne akan jinnul ishaq, wanda aka fi kiransa da aljani amma namijin dare. Shi wani aljani namijin dare ɗaya daga cikin aljannu da suke rayuwa a tsakankanin duniyar mutane da kuma duniyarsu. Sannan shi wannan aljani aljani ne da ba guda ɗaya ba ne, suna nan da yawa a faɗin duniya, kuma suna yin aikaceceniya kwatankwacin iri ɗaya ko kuma kwatankwacin ayyuka iri ɗaya a jikin mata. Duk da yake ba mata kaɗai suke buwaya ko addaba da al'amuransu ba, mafiya yawan lokuta irin waɗannan aljanu da akan fi kiransu da aljani namijin dare sun fi maƙalewa mata ne, shi yasa aka fi kallon matsalar ta jingina kacokan akan batun da ya shafi mata. To amma zurfafa binciken da muka yi shine ya tabbatar mana da cewa matsalar jinnul ishaq, wato aljani namijin dare, jinni ne da yakan taɓa hatta ga batun ɗa namiji, wanda yawancin lokuta su ma 'ya'ya maza sukan fuskanci ire-iren waɗannan matsala, wanda daga bisani idan ba an yi da gaske ba sai ka ga al'amura sun zo sun jagwalgwale, sun kuma kai ga matsayin da za a iya cewa sun lalace. Abin da ake nufi namijin dare shine aljan da zai zo ya auri mutum, wanda farko-farko idan ya fara zuwa wurin mace ko namiji, yakan zo wa mace ne a siga ko siffa irin na wani mutum da ta taɓa sani. Ga misali, kilan ta taɓa yin aure, sai ya zo mata da siffar mijinta ko kuma da siffar wani mutum da take ganin mutuncin shi ko take jin kunyarsa ko kuma take jin nauyinsa, ya zo mata irin wani sigar, yana kuma saduwa da ita, yana kuma biyan buƙatunsa a kanta. To irin wannan matsalar kusan shine abu na farko-farko da kan samu mutum yayin da ya fara fuskantar irin waɗannan matsaloli na aljanu namijin dare. Daga wannan gaba ne idan mutum bai kiyaye ba ya ɗauki mataki, ko idan mace bata kiyaye ta ɗauki mataki ba, za a iya fuskantar miyagun abubuwa. Misali, mutum ya rinƙa yawan jin firgici ko tsananin bugun zuciya ko tsoron abubuwa daban-daban, abinda bai kai ya kawo ba ya bagi tsoro, nan da nan a ji an firgita, musamman mata. Yakan sanya miyagun mafarkai, a ta yi mafarkai barkatai a kasa gane kansu. Idan mace tana da miji, yakan hana ta jin daɗin saduwa da mijinta. Sannan idan mace ma ba ta da miji kuma har yi ƙarfi a jikinta, yakan cire mata sha'awan ɗa namiji kwata-kwata. Duk namijin da zai zo gurinta da ya fara magana aure, nan da nan sai ta ji zuciyarta ta fara hasala da shi, ƙarshen ta ma in ba da gaske ba sai ta kori wannan mutum. Don ita a garinta kwata-kwata bata ma shirya batun yin aure ba, ko kuma babu wani dalilin da zai sa ta sha'awan wannan namiji, ballantana ma har ta kai ga matsayin da ta aure shi. Waɗansu lokutan irin waɗannan aljanu sukan nuna tsananin kishinsu ga ɗan adam, wanda idan har mutum ya yi iya namijin ƙoƙarinsa ya aure mace, sukan bibiye shi a cikin al'amuransa, su ɓata mishi harkokinsa, har ma idan mutum ba mai ƙoƙarin tsayawa da addu'o'i ba ne, su dinƙa taɓarɓara lafiyar shi da kuma waɗansu abubuwa wanda sun tabbatar in suka illata mishi wannan abun, to tamkar sun illata rayuwar shi ne, kamar su nakasa mishi gaban shi da kuma sauran abubuwa kwatankwacin haka. Malamai masana akan batun da ya shafi jinnu sun yi bayanai iri daban-daban akan hanyoyi da jinnu yake iya riskan mutum, mace ne ko namiji. Bari mu kawo misalan abubuwa aƙalla guda huɗu waɗanda suke sabbaba matsalar samun aljani, ko kuma aljani ya zo ya riski mutum ya kama shi ya kuma shiga jikin shi, sannan ya tayi masa abubuwan da ba shi kenan ba. Na farko dai, shigan da mutum yake yi, wai Allah mace ne ko namiji, yakan taimaka ma shi wannan aljani ya shiga jikin mutum. Idan muka ce shiga, shine mutum ya shiga tsaraice tsaraici, ko mace da ya shiga ta fitar da waɗansu sassa na jikinta, ko kuma yin kwalliya mai ɗaukan hankali, tana bin hanya tana gwada ita isasshiya ce. Ire-iren waɗannan abubuwa suna taimaka ma shi karan kanshi wannan aljani Ya kusanci irin waɗannan mace kuma ya shiga jikinta, daga bisani ya nemi ya rinƙa cutar da ita. Waɗansu lokutan kuma mata kan kai kansu su baro idan aka sami matsalar mutumin da yake da jinnu a tare da shi. Watakila an kira malaman ruƙiyya ko kuma an kirawo waɗanda za su taimake shi da batun magani. Mutane kan zo su yi da'ira a wannan guri suna kallon yadda ake cire wannan aljani, alhalin su ba su iya yin wasu abubuwa da zai zamanto sun kare jikinsu, ko kuma yin wasu addu'o'i da zai zamanto cewa in ma wannan aljani ya fita daga jikin wanda ake maruƙiyya, su ba zai iya dawowa jikinsu ba. To ire-iren hakan nan sai ka ga an samu matsala, aljani yana shiga jikin mutum ta irin wannan siga. Domin an sha samun matsala waɗanda sukan yi ruƙiyya waɗansu lokutan ba su karanci ilimin akan abin da ya shafi ruƙiyya ba, sai a waye gari ka ga irin wannan aljani ya hake ma mutum. Sannan akwai jarabawa daga Ubangiji. Wani duk yanda ya kai ga abubuwan shi na addu'a da kuma kiyaye dukan waɗansu abubuwa na dokokin rayuwa, sai kaga Allah kan jarabce shi da irin waɗannan iskokai su kama shi ko su bi jikin shi su ci gaba da kuma masa abubuwan da ba shi kenan ba. Da yawa irin waɗannan aljanu idan suka sauka a jikin mace, sukan mayar da zamantakewan da suke yi tsakaninsu da wannan mace ya zamanto soyayya. To daga nan ne fa soyayya idan ta girma kuma suna rayuwa da ita alhalin suna neman ta da kwanciya. Daga nan za su fara sanya tsananin kishinsu ga ɗan adam wanda zai zo ya ce yana neman ta da aure, ko kuma mijin da ya aure ta idan yana buƙatar saduwa da ita su hana, ko kuma su dinga yi ma mijin waɗansu abubuwa ne wanda idan mutum ba ya kai zuciyar shi nesa ba, daga nan zamantakewan aure sai ya ƙare. Waɗansu lokutan waɗannan aljanu idan suka yi ƙarfi a jikin mutum, musamman mace, sukan zo mata da yanayi da tamkar a ido biyu ta riƙa jin jikinta ana kwanciya da ita, alhalin ba mutum ba ne, waɗannan iskokai ne. Ko da ta farka a cikin baccinta, ko da ma ido biyu take jin wannan abu, ba za ta iya hassala ma kanta komai a irin wannan yanayi ba. Don haka hanyoyi duk da za a bi a ga an warware da irin wannan matsala wanda shi wannan iskokai sukan sanya a jikin ɗan adam su ne. Na farko dai, idan mace ta tsinci kanta a cikin yanayi mai tsauri irin wannan, aljanin nan tun a fari ya fara bujuro mata da abubuwa na bacci, wato tana yin bacci tana mafarkin namiji na saduwa da ita, tana yin barci tana mafarkin tana tarayya da namiji, da waɗansu abubuwa kwatankwacin haka. A wannan matakinsa na farko, mace za ta yi ƙoƙari ta nemi wani ciyawa da ake ce ma masu, sannan ta haɗa shi da wani magani da mafi yawan lokuta an fi samun shi a wurin 'yan koli, ana ce da shi kajiji, amma baƙin kajiji, domin kajijin shi ma kala biyu ne, ana iya samun fari, ana iya samun baƙi. To baƙin kajiji, idan ta haɗa waɗannan abubuwa guda biyu ta dake su a wuri guda, wai Allah ta sami shi gogama sun busasshe ne ko kuma ta samu gogama sun ɗanye ne. Idan har kin haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, da shi wannan gogama su da kuma kajiji baƙi, kika daka su, za ki rinƙa yin turaren jikinki na tsugunno. Yardan Allah shi wannan aljani ba zai ƙara tako a inda yake ba, ballantana har ya kai ga matsayin da zai iya shiga cikin hurumin rayuwarki, har ya kai ga matsayin da zai wuce wannan matakin ya kai ga illata ki. Sannan idan an wuce wannan matakin, mace ta fara kaiwa ga matsayin da takan sami matsanancin ƙiyayya ko kuma jin haushin ɗa namiji lokacin da ya zo kan magana aurenta, ko kuma tana zaune tare da mijinta lami lafiya, kawai sai ta waye gari ta ga tana cikin yanayi na matsatsi ko matsalan da take ganin da ta kori wannan miji ko da ta kashe wannan auren da ya fi mata kwanciyar hankali da natsuwa fiye da ta sanya kanta a cikin irin wannan yanayi na zamantakewa tsakaninta da wannan miji. To ƴar uwa, muna baki shawara, wannan magani da za mu gaya miki magani ne kasidin, wanda in har Allah ya baku iko kuka yi amfani da shi, to da yardan Allah irin wannan matsalar da ake fama da shi, a waye gari a ce ga mijin aure ya zo, mace da kanta tana koran shi, ko kuma a waye gari mazan auren gaba ɗaya su ɗauki ƙafafuwa su daina zuwa inda kike, a yi ta fama, a yi ta fama, amma al'amari ya ci tura. Shine yawwa, za ki ƙoƙari ki nemi itacen kanya amma sassaƙen shi, za ki nemi itacen wurshi shi ma sassaƙen shi, sannan za ki nemi itacen kanya shi ma sassaƙen shi. Waɗannan itatuwa guda uku masu albarka, idan kika haɗa su guri ɗaya, za ki daka su su yi laushi, ki tankaɗe su su yi kyau sosai. Shi wannan garin mai laushi shi za ki ɗauka ki rinƙa wanka da shi, sannan kuma kina shan shi da nono ko da madara ko da kamu. Shi kuma wannan tsakin da ya rage miki, shi za ki nemi man kaɗanya Ki haɗa shi da wannan tsakin, ki daka shi ya yi laushi. Idan kika haɗa shi da tsakin kika daka shi ya laushi, za ki rinƙa yi ma jikinki turare. Wannan matsalar naki da yardan Allah za ta rabu da ke. Ba za ki ci gaba da kasancewa a cikin irin wannan yanayi na baƙin ciki da kuma tashin hankalin rashin maganar aure a tare da ke ba. Sannan abu na gaba, idan wannan al'amari ya tunzura, mafi yawan lokuta yakan sa mata ciwon mara ko kuma ciwon ciki mai tsanani. Idan har 'yar uwa kika samu kanki a cikin irin wannan yanayi na ciwon ciki ko ciwon mara, wanda ana kallon sababin irin wancan matsala ne, domin akwai abin da ke faruwa shine idan wannan aljini ya bijiro wa mace a cikin baccinta, yayin da yake ta ƙoƙarin ganin ya sadu da ita, a irin wannan gabar sha'awanta kan taso. Daga lokacin da sha'awanta ya bijiro, zai dawo kan maranta ne ya zauna. Idan ya dawo kan mara ya zauna, daga nan zai fara zame mata wani ɓangare na matsala na ciwo, tunda shi bai fita ba, shi ko bai koma ainihin mahallin shi na farko ba. Daga nan tana cewa da irin wannan mafarki, wannan abu yana zuwa yana taruwa har a waye gari wannan ciwon mara nata ya zame mata ciwon mara mai tsanani, ko lokacin al'adanta da waye gari ta ga al'adan yana mata wasa ko yana zuwa mata da yanayi na ciwo mai tsananin gaske a tare da ita. To da haka uwa, idan kin tsinci kanki a cikin irin wannan lamari, da akwai wani itace mai matuƙar daraja mai tarihi a nan ƙasar Hausa, ana kiran shi da aduruku. Shi wannan itace za ki gan shi ganyensa yana ji tamkar ganyen mangwaro, sai dai yanayinsa ya fi ganyen mangwaro kauri. In ma baki sani ba, ki nemi wanda suke kusa da ke masana akan itatuwa da tsirrai su baki irin wannan itace. Yar uwa, idan kin samu wannan ganye na aduruku, za ki zo ki sa shi a cikin ruwa, ki wanke shi, ki tsaftace shi sosai. Sannan ki nemi turminki mai kyau ki saka a ciki, ki daka shi, ki kirɓa shi ya kirɓu sosai. Sannan ki nemo ruwa kwatankwacin lita 4, wato kwatankwacin galan 1 na ruwa, ko kuma roban fenti ƙarami. Sai ki ɗebi wannan ganye wanda aƙalla ya kai ganye guda 15 ko 20, ki zuba shi a cikin wannan ruwa, ki ɗaura shi akan wuta. Ki kawo gishiri ƙaramin cokali 1 na ti, ki zuba a ciki, sannan ki bar shi ya tafasa sosai akan wannan wuta. Yawwa, za ki sauke shi, ki bar shi ya huce daidai gwargwadon yadda za ki iya shan shi. Sannan ki sami rariyarki mai kyau ki tace shi, sannan ki rinƙa shan shi aƙalla sau 4 a rana, kofi ɗaya ɗaya. Da yardan Allah kin yi hannun riga da dukkanin wani matsala. Idan al'ada ki ta zo tana rikicewa ko tana zuwa miki da matsanancin ciwo har kika rasa inda zaki sa rayuwarki saboda azabar ciwon mara. Waɗansu lokutan mata kan tsinci kansu har sai an kai su ga asibiti domin samun azababban ciwon mara da ke damun su a irin wannan gaba. To lallai yar uwa, idan kika ɗauki wannan sirri kika yi amfani da shi, kin fita daga cikin kowane irin matsala wanda ya shafi wannan jinnu ko ya shafi wannan lura ta ciwon mara. Haka zalika shi dai wannan aljini na jinnul ishak wani irin aljini ne da yake da siddabarorin shi iri daban-daban a jikin ɗan adam. Lokacin da Allah ya jarabci bawa da fuskantar irin wannan matsala na wannan aljani na mijin dare, musamman ga 'ya'ya mata, mace zaki zamanto mai lura da kula yayin da wani al'amari mai wahala ke ƙoƙarin bujuro miki a cikin tunaninki ko a cikin rayuwarki. Muddin kika lura cewa kin fara yin waɗansu irin ɗabi'u wanda da ba halayyarki ba ne, misali fushi, mai da martani cikin zafi ga abokin zama, saurayi ne ko miji ne, yin mafarkai marasa daɗi, yawan firgici yayin bacci ko faɗuwan gaba, mutum yana zaune shi kaɗai sai ya ji kamar ya tashi ya ruga da gudu, da sauran abubuwa ire-iren haka masu kama da almara a tattare da mutum. To lalle ki sani kin fara shiga cikin tarko irin na waɗancan shaɗanu, wanda daga lokacin da kika fara jin irin waɗannan yanayi na canjawa a jikinki, zaki iya bakin ƙoƙarinki ki nemi ɗaya daga cikin magungunan da muka gaya miki ki amfani da shi, da izinin Allah zaki waraka. Sannan ire-iren waɗannan aljanu ba su bar maza ba, su ma maza suna fuskantar irin waɗannan matsaloli na aljannun da kan zo su aure su, su hana su yin aure ko su hana su tsayawa da mace, ko kuma in ma sun yi auren su hana su kusantan iyalinsu, ko kuma su hana su yin farin ciki tsakaninsu da iyalansu. Ya kai ɗan uwa, da akwai abubuwa da dama da za ka rinka ji a tare da kai wanda ke kwatanta maka cewa lalle kana tare da matsala kuma da buƙatar ka tashi ka nema ma kanka magani. Idan har aka waye gari kaga kana sha'awar matanka kafin ka shigo gida, amma da zaran ka shigo gida ka zo ga matanka, Sai ka ji al'aurarka ba za ta iya tashi ba, ba za ka iya biya wa matanka buƙatanta a irin wannan gaɓar ba. To lallai da akwai babban haɗari da ke tattare da wannan al'amari wanda ke da buƙatar ka yi da gaske ka nema ma kanka sauƙi. Ko kuma a waye gari mutum da ya kwanta barci nan da nan sai ya ga mace ta bujuro mishi a cikin barci, wai Allah ta zo da siffan da ya sani ko ta zo da siffan ma da bai taɓa gani ba, ta kwanta da shi a cikin barcinsa har ya biya buƙatunsa, wato ya fitar da mani. To ire-iren wannan abubuwa idan har ya ci gaba da ta'azzara, to ana nuna mutum cewa da akwai wani abu da ke ƙoƙarin bibiyan shi. Dan uwa, lokacin da ka sami kanka a cikin irin wannan yanayi, to kai ƙoƙari ka nemo wani itace da ake ce ma malmo. Amma malmo muna son ka samu saiwar malmo ne, ka samu saiwar wani itace da ake ce ma baushi, ka haɗa su guri ɗaya, ka dafa waɗannan itatuwa duka guda biyu ta hanyar sa musu daidai gwargwadon ruwa wanda zai iya isan ka shanye shi a cikin wannan wuni. Lokacin da ka tashi dafa waɗannan itatuwa, ka sanya ruwa daidai gwargwadon wanda zai ishe ka ka sha shi a cikin wannan wuni. Kuma da zaran ka dafa su sun dahu, za ka tace su, ka nemi wuri mai kyau ka aje shi, ya zamanto a cikin wuninka na wannan rana kana shan wannan magani har zuwa kwanaki 3. Da yardan Allah ɗan uwa, za ka tsira daga irin waɗannan jinnu, sannan za ka samu ingantacciyar lafiya, ingantaccen kwanciyar hankali, sannan za ka samu cikakken natsuwa wanda zai taimaki ruhinka da rayuwarka da rayuwar iyalinka kaiwa ga tudun mun tsira. ‘Yan uwa, za mu ja linzaminmu a wannan rana, sai dai idan yau ka shigo wannan tsari namu ko shafi namu na Lafiya Tafi Dukiya, to sai dai idan yau ka shigo wannan, to sai dai ɗan uwa, idan yau ka shigo wannan shafi namu na Lafiya Tafi Dukiya, ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa da zai alamta maka sauran da zai alamta maka da zarar mun saka sabon bidiyo na magunguna a cikin wannan shafi namu. Muna fata duk wanda ya sami waɗannan magunguna zai ƙoƙari ya bi da shi ta kyakkyawan yanayi don amfanin 'yan uwa baki ɗaya. Idan kuma kana da wani tambaya ko ƙarin bayani, ka iya laluban mu a kan lambar wayan mu ta 080 ta 070 66 64 7026. Na gode.